إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bari mu wata dabara. Wannan ce taku? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa Allah ta'ala godiya da ya girmama mu, ya ba mu lokaci, ya kuma ba mu nisan kwana da rayuwa, ya haɗa mu a nan masallaci mai albarka don gabatar da nasiha a wannan yammaci na 11 ga watan Ramadan a shekara ta 1442 ko hijiriya, wanda ya dace da 23 ga watan Afrilu shekara ta 2021 miladiya. Nasihar da za mu gabatar a nan ita ce wani abu da yake da alaƙa da rayuwarmu ta addini, kuma abu ne da yake shigar da mutum aljanna da wuri in Allah ya ba shi dacewa a kai. Muna fatan Allah ya samu cikin masu rabauta. Shine yawaita ambaton Allah da kiransa akai-akai a bisa tsarin da ya dace a shari'a. Malamai suna cewa shi ambaton Allah, zikiri kenan, yana daga cikin ibadu da Allah ya shar'anta wanda ba su da wahala. Shi ba ruku'i, ba sujada, ba tafiya, ba wani motsi da za ka yi. Kawai bakinka ne ake so ya rinka motsawa. Za ka yaƙi shaiɗan ne wajen ka rinka ambatan Ubangiji tabaraka ta'ala, sai ka samu gafarar zunubinka, ka samu biyan bukatunka, ka samu kwanciyar hankali da nutsuwa, kamar yadda Ƙur'ani ya ce: "Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub." Ku saurara, da ambaton Allah zukata suke samun nutsuwa. Duk yanzu ba mu da lafiya, ba mu da kwanciyar hankali, damuwa ta ishe mu, tashin hankali ya mana yawa, hawan jini ya mana kaka gida, abubuwa duk sun rikice. Mutum sai ya kwanta ya ta birgima, ya kasa bacci wallahi, kuma ya kasa gane me ya same shi. In ya je asibiti babu cutar da bai da ita. Duk mutane yawanci ba su lafiya, har yara ƙanana ma wanda ba su san damuwa ba sun san damuwa yanzu. To wannan zikiri, yawan ambaton Ubangiji tabaraka ta'ala, yakan sa mutum sukuni da tumanina, nutsuwa da kwanciyar hankali, wanda kuma da yawa mun ƙaurace masa, ba ma yi. Malamai suka ce yana cikin ibadu waɗanda suke al'ibadatul maisura, ibada mai sauƙi wacce take ba mai wahala ba kwata-kwata. La ana fiha wala ta'ab, ba a gajiya, ba wahala a ciki. Dan mutum ya zauna yana ta subhanallah, subhanallah, walhamdulillah, walhamdulillah, Allahu akbar, Allahu akbar, astaghfirullah, astaghfirullah, yana salatu annabi ko yana la ilaha illallah, daga shi sai Allah. To wannan ba wani ɗan adam da ya isa ya gaya maka alheri da albarkar da yake sauka a tattare da shi. Kuma wallahi baka da kuɗin da zai siya maka daɗin da zaka samu in kana wannan abu. Kuma bayan sauƙin ga kuma girman lada. Babu ibadar da ta kai zikiri lada a wajen Allah, abin da yake cika mutum account ɗinsa, ga matsayi a wajen Ubangiji. Abu Darda ya rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana cewa: "Ala unabbiukum bi khairi amalikum?" Kuna so in ba ku labari da aikin da yafi kowanne alheri a cikin ayyukanku, kuma aikin da yafi kowanne tsarki a wajen mamallakinku, wa azkaha inda malikikum, kuma aikin da yafi kowanne daraja, ɗaukaka matsayin mutum A wajen Allah. Wa arfa'iha fi darajatikum, kuma ya fi ba da kuɗi lada, ya fi ciyarwa lada. Wa khairun lakum min infaqi zahabi wal wariqi, wannan abin shi yafi ku ta cire kuɗi zinari da azurfa kuna bayarwa. Kai, shi yafi jihadi, shi yafi ku je ku haɗu da abokanan gaba ku yi yaƙi. Ka duba sai da rai da ke tattare da jihadi. Shine ya ce wa khairun lakum min an talqaw aduwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum, ku sari kafaɗinsu, su sari kafaɗinku. Suka ce, ya manzan Allah, muna so a gaya mana wannan aiki mai albarka. Manzan Allah ya ce zikrullah, shine ambaton Allah. Wannan hadisin Imam Tirmidhi da Imam Ahmad suka ruwaito shi da isnadi ingantacce. A wata riwayar ta Muslim daga Sa'ad bin Abi Waqqas, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana tare da sahabbansa yake ce musu, a ya'jizu ahadukum, yanzu ɗayan ku zai gagara ya kasa an yaksiba kulla yawmin alfa hasana, ɗayan daga cikin ku zai gagara ya rinka samarwa kansa lada 1000? Ba za ku iya ba ku yi aikin za ku samu lada 1000? Sai wani waɗanda suke zaune da shi sai ya tambaye shi, ya ce yaya za a yi mutum ya samu lada 1000 akan wani aiki? Sai annabi ya ce to gashi, yusabbihu mi'ata tasbiha, ka daure a yini ɗaya ka yi subhanallahi sau 100, fatuktabu lahu alf hasana. Subhanallahi 100 kawai za a rubuta maka lada 1000. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Wallahi a cikin mota kafin ka je gida za ka yi. Wallahi daga gida zuwa masallacinka wallahi za ka yi. A ofis ɗinka kana zaune za ka yi. A kasuwarka, a shagonka, ba za ka iya subhanallahi guda 100 ba. Gashi da sauƙin ji da daɗin ji, sai wahala aikatawa. Yanzu ka ji, ka gwada za ka yi gobe jibi, sai ga shi ya mantar da kai. Amma a banzan bazara a wayarka sai ka yi awa 2 kana leƙe-leƙe kana dubawa. Zikiri malam, kamar yadda na gaya muku a farko, ba abin da ya kai shi lada, musamman idan kai wanda annabi ya ce kai. Kuma duk wanda yake so ya samu shiga aljanna da wuri, akawunt ɗinsa ya cika da lada da wuri, to ya dage da irin wannan azkar ɗin, ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala. To ba ma wannan ba, ya ce autu hattu anhu alfu khati'a, za a kankare masa laifinsa 1000. A ce malam za ka yi tasbihin nan 100 a share maka zunubi 1000, ai ka ci riba a ranar malam, ka dace, ba ƙaramin dacewa ba. Abu na biyu, shi wannan zikiri yana da muhimmanci yan uwana. Musulmi baya rayuwa baya ambaton Allah. Kun ga musamman Ahlus sunna, wato mu yi wa kanmu adalci. Mutane wasu suna zikiri suna yin na bid'a wanda ba na daidai ba ne. Duk an ce yan bid'a ne, yan wane ne, yan wane ne, wane ne, wane ne sauransu, saboda suna yin sa ba a sunna ba. To kai ka shigo sunnar na annabin da ya ce ayi mai hadisi ingantacce ba ka yi. Na'am, ba a dukan ƙirji, ba a ihu, ba a wane ne zikirin dukan ƙirji, wane ne, wane ne, abubuwa dai da yan bid'a suke ta yi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ana yana kada kai, ana ko wazifa ko wane ne ko menene, duka wannan an ce shari'a ba ce ai ba. Amma akwai la ilaha illallah wanda annabi ya ce ai, shine ka zauna kai ɗaya kai, ba sai ka daga murya ba, da hannunka, ko ka irga ko kar ka irga, ka ware minti 30, 40, 50, awa ɗaya kawai kana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sunna ta zo da shi, shine afdalu zikir qawlu la ilaha illallah. Karatun Qur'ani sunna ta zo da shi. To kai baka yi na bid'ar ba, ka ce ba za ka yi ba, ka ce wanda yake wancan bid'a yake, na'am, an yi, an yadda bid'a yake ba daidai yake, to na sunnar kuma ka shigo sunnan ba ka yi. To ba mamaki wani mai yin na bid'a wanda yi da kyakkyawan niyya wallahi ya fi ya samu lada, kai baka samu ba. Dan wani watakila da kyakkyawan niyya zai ya ɗauka wannan din shine daidai, abin da ya wayi gari kawai yana son Allah kuma yana son ya ambata, ya kuskure aka dora shi akan kuskure din.
Amma yana da kyakkyawan niyya tsakaninsa da Allah yake yi. Wala Allah in ya ci sa'an Allah ya duba zuciyarsa sai ya bashi lada. Kana ganin sa yayi bid'a, kai kuma baka samu lada ba. Amma mutane su dawo su yi irin yadda annabi yake. Yanzu ya tabbata a hadisi ingantacce cewa manzo Allah sallallahu alaihi yana zaune da sahabbai, dan zama haka da ake yi ana tattaunawa, gajeren zama lokaci gajere, suka ce wallahi kafin a tashi daga wurin zaman nan za su irga yayi astaghfirullah kamar sau 100. Da an yi magana ana magana sai da astaghfirullah, astaghfirullah. Akwai wani mutum da wannan bawan Allah da ka zo da shi wajena a Kano. Kaga wannan mutumin Allah ya taimake shi, in dai ya ci gaba wannan Allah ya taimake shi. Yana zaune ana hira da shi amma Allah yake kira, ba wahala. To kaji tun kuna secondary school haka yake, yanzu shekara nawa? 30. Don Allah ka ji malam, tun suna yara suna secondary school a haka yake, in dai ana zaune ko ina kawai ambatan Allah yake. Yau shekara 30 yana wannan. Kai yanzu za ka iya auna akawun ɗin wannan mutumin da naka? Kuma wallahi zaɓi ne na Allah, zaɓi ne na Allah. Wani wallahi zai zauna ya ta tunanin banza, ba zai iya ce astaghfirullah ƙwaya ɗaya ba. An hana ka, shedan ya hana ka. Ka tuna wancan, ka tuna wannan, ka tuna wancan, ka tuna sharri, ka tuna bala'i, ka tuna masifa, ka tuna shirme, amma wallahi ba za ka iya ambaton Allah ba. So mu kula. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha dhikran kathira. Ya ku wanda kai imani, ku ambaci Allah ambato mai yawa. Yanzu wannan mutumin ba malami ba ne, ba mai wa'azi ba ne, ba mai hawa munbari ba ne, ba limamin masallaci ba ne, ba akram kallahu ba ne, amma wallahi idan an yi wasa sai ya riga malami da liman ɗin shiga aljanna. Wallahi malam, sirri ne shiga aljanna da ke gani, kuma zaɓi ne na Ubangiji. Ɗan ƙaramin abu da ka rena, Bilal Azimu sai ga ya maka hanyar shiga ka samu rahamar Allah. Tuntunin ka daɗe da haɗa kayanka a gidan aljanna, wani kuma yana can yana ihu yana baya. Mu nutsu mu san da wannan. Ya ce ku ambaci Allah ambato mai yawa. Fa idza qadaytumus salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'uda. In kun idar da sallah ku ambaci Allah a tsaye, ku ambaci Allah a zaune. A wata ayar ce fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. In kun gama aikin hajji ma ku ambaci Allah kamar yadda kuke ambatan iyayenku ko sama da haka. Duba aikin hajji, duk a cikin aikin hajji ke da labbaik Allahumma labbaik, da salati da istighfari da ibada da karatun Qur'ani. Amma Allah ya ce idan an gama aikin hajji ma a dawo a daɗa dasawa, a ci gaba da ambatan shi. Bayan Allah na ƙwarai, alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, su ne masu ambaton Allah suna tsaye, suna kishingide, suna zaune ko yaushe. Mutum zai iya ware wa kansa lokaci bayan sallah asubahi ne a masallacin unguwarku ko a masallacin gidanku, ka ɗan yi minti 30, awa ɗaya kana yi. A watakila bayan la'asar ne, a wani kuma za ga sai da daddare in zai kwanta yana ambaton Allah. Akwai wani mutum da nake ganin sa, na sha faɗa a karatu, ni dai Allah ya sani, wani mutum ina ganin sa kawai gashi gashi nan ne. Amma wallahi wani zance ya zo yake bani labari, ya ce ai yanzu malam zance ne ya zo kawai, ya ce alhamdulillah cikin godiyar da yake wa Allah ya share kusan shekara 30 ba zai iya tuna yaushe ya kwanta bacci ba da zikiri ne ƙarshen abin da ya kwanta bacci da shi ba. Ya ce da ya gama komai kawai Allah yake kira, ya ta salatin annabi, ya ta zikiri, wallahi har bacci ya ɗauke shi. Idan ya gama duk mu'amalar da zai yi ta dare, to kafin ya yi bacci ɗin nan ya ware wani lokaci da zai ta zikiri, ta zikiri, ta zikiri. Ya ce kuma abin da ya bashi tsoro shine ji da yi aka ce in mutum ya kwanta ba lalle ya tashi ba. Kuma ya ga mutane da yawa sun kwanta, an kwanta lami lafiya da su, washe gari an kai su makabarta an binne su. Ya ce wannan yasa ya yi wa kansa zaɓi kullum in zai kwanta ya rinka zikiri. To a'a, ka rinka yi bayan asuba ne, a'a bayan la'asar ne, a'a bayan magariba ne, a'a a shagonka ne, a'a kana zaune ne a wani wuri a ofis ɗinka, a'a wurin sana'arka ne. Kowa ya zaɓi lokacin da ya ga ya dace zai rinka yawan ambaton Allah. Kuma ba abu ne da za ka yi shi yau ko gobe ka daina ba, kullum ne kawai har ka mutu. Ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha dhikran kaseera.
Ya kwanda ku imani, ku ambaci Allah ambato mai yawa. Yace wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum. Kar ku zama cikin mutanen da suka bar Allah, suka manta Allah, Allah ya rabu da su. Ulaika humul fasiquna, wanda su ne fasikai. Ummul mu'minina Nana Aisha ce Annabi rahama yana cewa shi dai mumini, wato dan adam, babu wani lokaci da yake wucewa gare shi baya ambatan Allah. In ka bari wani time ko wani minti ko wata awa ko wasu seconds suka wuce ma baka ambaci Allah ba, illa tahassara alaiha yawmal qiyama, wallahi sai kai nadama akan wannan lokacin da ka bari na tashi kiyama. Saboda a kiyama za a kawo ma majigin time ɗinka gaba ɗaya. Tun da ka balaga za a kawo maka hoton lokacinka na banza da kai ta bari baka amfani shi ba. Sai ka ga wani lokaci farag kawai, ba abin da kai, shirme kai ta yi. Sai a kuma nuna ma ga ɗan lokacin da kai zikiri, ga lada ka samu, can ka yi zikiri, ga lada ka samu. Amma waɗannan lokutan kuma duk sun wuce a banza ba kai zikiri ba. Nana Aisha take ce Annabi ya ce mata a ranar ne mutum zai ci yatsa ya yi nadama cewa yaya aka bi ambaci Allah nan ba. Zikirin nan yana da yawa. Karatun Qur'ani zikiri ne, salatin Annabi zikiri ne, istighfari zikiri ne, tasbihi, tahmidi, Allahu akbar, faɗin la hawla wala quwwata illa billah, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar zikiri ne. Duka wannan kana da dama, suna nan masu yawa wanda zaka zaba. Zikiri shine mafi kyawun abin da mutane suke amfani da lokacinsu da shi, kuma shine mafi kyawun abin da mutum yake amfanuwa da numfashinsa a duniya. Kuma wa huwa afdal ma taqarraba bihi al-abdu ila rabbi subhanahu wa ta'ala, shine mafificin abin da bawa zai samu kusanci zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kuma wa huwa miftahu li kulli khair. Zikirin nan da kake gani shine mabudin dukkan alheri a rayuwarka. Fadin la ilaha illallah, faɗin subhanallah, faɗin astaghfirullah, faɗin la hawla wala quwwata illa billah shine mabudin duk alherin da kake nema a duniya. Kuma wani abu, duk mutumin da ya nuface ka da sharri, in kana yawan ambatan Allah, to akwai wata kariya ta musamman da Allah zai kare ka, ko da baka san yana ma sharri ba. Ibn Qayyim yake faɗa, yace bambancin jiki, gangan jiki da yake ambatan Allah, yake zikiri, da wanda baya yi, shine kamar wato jifa ne za a yi yau. Idan aka jefi abu da dutse mai ƙarfi, kamar tubalin toka, kamar ginin toka, in aka jefe shi da dutse, kaga dutsen zai fasa shi. Kamar leda, in aka jefe ta da dutse mai ƙarfi, sai ya girgiza ta ko ya fasa ta. Yace amma kamar gini da aka ƙarfafa ginin, aka zuba masa kankare ko aka sa masa rodi, dan mutum ya ɗauki wannan ginin ya jefe shi da dutse, kana jin dutsen zai iya fasa shi? Ba zai iya fasa shi ba. Yace to haka wanda yake zikiri, yake ambaton Allah, ko sihiri ko tsafi ko sammo ko hassada ko ƙiyayya ko wani makaru aka jefo wa mutum, to za a jefe ka da shi. In ya zo sai dai idaki jikinka ya faɗi kawai, amma bai isa ya ratsa ka ba. To amma idan ya faɗi a ƙasan, zai iya taɓa na kusa da kai in shi ba mai ambaton Allah ba ne, kamar ya taɓa matarka. Sau da yawa ana yi wa mutum sihiri ko sammo, a jefe shi, saboda ƙarfin addu'arsa Allah ya kare shi, sai faɗa kan matarsa, ko ya faɗa kan baban shi, ko ya faɗa kan mahaifiyarsa, ko ya faɗa kan ɗansa, ko ya faɗa kan wannan kusa da shi. Amma shi fa Allah ya ba shi wani kariya na musamman. Kuma buka, matsafi, ɗan sihiri, wallahi ko sunanka aka kawo masa zai yi aiki a kanka, wallahi sai ya girgiza, sai ya tsorata, bai zai iya ba. Saboda me? Ai ka kama Allah. Kun ko aljani, billahi lazim, kaga taurin kai irin na aljani, to aljani yana jin tsoron mai ambatan Allah. Ga Umar ibn Khattab, saboda yawan zikirinsa da kiran Allah, aka ce idan Umar ya bi hanya, shedan in ya biyo hanyar ya ga Umar, canja hanya yake. Idza salaka Umarun fajjan salaka shaytanu fajjan ghayrahu. In Umar ya bi wata hanya, shedan ya biyo hanyar ya ga Umar, sai ya canja hanya. So akwai bayin Allah da suna da ƙarfi ta hanyar ambaton Allah, ba su sani ba. Ko musamman irin wannan zamani da yake cike da fitina, billahi azimu, riga kawai za a ga kana sawa mai kyau, wani sai ya kasa bacci. Haka kawai zai je samu mushriki boka ya bashi kuɗi 1000, 2000, 3000, ya ce a min maganin wani. Aiki kake, a kore ka a wajen aiki. Sana'a kake, a lalata sana'ar. Hasara ce ta hawanka, abubuwa su lalace maka. Mota aka kana hawa mai dan haske, wani bakin ciki yake yi, sai ya je ya yi kulle kulle, ka je ka tafka hadari da ita, ka faɗa rami, da ƙyar ka kubuto, ka yi asararta.
Amma duk wanda yake ambatan Allah, to Allah ya yi alkawarin bashi kariya. Kuma ko wani abu ya same shi da sunan kaddara ne, to wannan abun zai zama masa gobarar titi ne. Kun san Allah yakan jarabi mutum, masifa ta same shi, ai mai jaje a ce kaza, to sai ta zama gobarar titi. Sai kaga bayan masifar yayi bala'in ƙarfi. Allah yakan iya jarraba mutum da kariyar arziki, tabbas wannan yana faruwa. Allah yana iya jarraba mutum da kariyar jari, lalacewar al'amura. Amma in ya ci gaba da kiran Allah, ambatan Allah, to akwai wani taimako da Ubangiji zai masa kafin ya bar duniya, sai ya manta da wannan wahalar da yi. Ku riƙe Allah, za ku samu ci gaba insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na uku daga cikin amfani da fa'idojin zikiri, manzo Allah yana gaya wani sahabi, yana cewa an tambaye shi kai wai wani aiki ne fi soyuwa, ayyul amali ahabbu ila Allah, wani aiki ne fi soyuwa zuwa ga Allah? Manzo Allah ya ce anta muta wa lisanuka ratban min dhikrillah. Ana so ka mutu harshenka yana danye wajen ambaton Allah. Ma'ana ka mutu, Allah ya sa ka mutu kana mai kiran Allah, mai ambaton Allah. Hadisin Bukhari a cikin Khalq Af'al Ibad. Daga Mu'az dan Jabal ya ce babu wani aikin da dan adam zai aikata, ma min amalin wato adamin ko ma amila adamiyun amalan, dan adam bai taba aikata wani aiki ba qattu an jalahu min azabillah, aikin da zai kuɓutar da shi daga azabar Allah da wurwuri, min zikrillahi azza wa jalla, sama da ambatan Allah. Idan kana so ka kuɓuta daga azabar Allah, kana yin laifi ko kana yin zunubi, ba ka san Allah ya kona ka, to ka ƙara yawan zikirinka da ambatan Allah. Dan zikiri da ambatan Allah shine aikin da yake sa Allah ya ƙiyo mutum azaba. Ko an zo za a yi masa sai ya ce ai kana ambatan Allah. Yawan zikirin nan sai ya shafe zunubin, sai a baka gidan aljanna. Hadisi Imam Ahmad. Abu na biyu a wannan babin, yardar Allah. Da ambaton Allah ake samun yardar Allah. Yanzu yanzu Allah zai yarda da kai baka ma sani ba, saboda kana yawan kiransa. Ko dan adam ne yaga kana kyautata masa, kana tare da shi, kana masa abin da yake so, ai zai kaunace ka kuma zai taimaka ma. To ballantana Allah, walillahi masalul ala. Masu zikiri su ne suke samun yardar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Zikiri yana kawo farin ciki a zuciya. Kowa yana cikin damuwa, sai ka rinka jin wani farin ciki a ranka. Kuma zikiri yana koran shaidan. Shaidan yana bin mu dare da rana, yana bin mu a gidajenmu, yana bin mu a makwancinmu. Amma mai yawan zikiri, shaidan gudunsa yake yi. Yatrul shaitan wa yuqmi'uhu wa yuksiruhu wa yuzilu al-hamma wal ghamma 'ala al-qalb anil qalb. Karya shaidan yake zikiri. Sannan kuma yakan sa ka ji kullum kana tare da Allah. Mai zikiri ba yanda za a yi a zo ana wani abu bai tuna Allah ba, ko harkar kasuwanci, ko harkar mulki, ko harkar sana'a, ko harkar mu'amala da iyali, ko harkar wane ne, duk abin da za a kama sai ya tuna Allah fa. To wannan abin ya Allah ya yarda da shi, saboda yawan ambatan Allah da yake yi, shedan ba zai ci galaba da nasara a kansa ba. Sannan kuma mabuɗi ne ga dukkan alheri na duniya da lahira da bawa zai samu. Aka ce fa mata utiya al-abdu hadha al-miftah faqad arada Allah an yaftah lahu. Duk lokacin da aka ba wannan bawa wannan mabuɗi na ambaton Allah, to Allah ya yi nufi ya masa buɗe ne. Duk lokacin da Allah ya batar da kai baka iya ambatansa, to asara ta ƙare maka. Ibn Taymiyya, Sheikhul Islam, yana cewa az-zikru lil qalbi kal ma'i lis samaki. Shi fa zikiri in ka hada shi da zuciya, wato kamar kifi ne da ruwa. Yanzu akwai yanda kifi zai rayu ba ruwa? To zuciyar mumini ba ta taɓa rayuwa ba ta ambatan Allah. Idan dai kai mumini ne mai imani, to ba za ka taɓa rayuwa ba ka rinka tasbihi, kana salati, kana zikiri, kana ambatan Allah ba. Idan ko kaga baka yi kwata-kwata, to ka tabbatar cewa kamar kai kifi ne da kake rayuwa ba a cikin ruwa ba. Ka ko ba zai yi kifi ya rayu a cikin ruwa ba sai dai in a mace yake. To kai ma a mace kake kenan. Haka Ibn Taymiyya ya faɗa, yace fa kaifa yakunu halu samaki idza faraqa alma? Yaya halin kifi zai kasance yayin da kifi ya rabu da ruwa? Mutuwa. Yaya halin zuciyar mutum za ta kasance in ta rabu da zikiri? Mutuwa. Karka yaudari kanka, lokaci yana tafiya, shekaru suna gudu, al'amura suna caccanjawa. Ka yi ƙoƙari ka yi wa kanka tarbiyya mai kyau wanda ainihin wato za ka amfana da rayuwarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata yake cewa sahabbai, sabaqal mufarridun, wasu da ake ce da su al mufarridun sun yi nisa, sun muku nisa. Sahabbai suka ce a'a, Wamal mufarriduna ya Rasulallah? Suwaye almufarriduna ya manzan Allah? Manzan Allah ce su ne azzakiruna Allah kafiran wa zakirat, masu ambaton Allah da yawa da yawa cikin maza, masu ambaton Allah da yawa da yawa da yawa cikin mata, su ne almufarridun. Waɗannan sun yi muku nisa a tseren da kuke yi. Duk wanda kaga ya fi ka yawan ambatan Allah kuma yana yin ambatan Allah na a bisa tsari na shari'a, to ka tabbatar ya fi ka a wajen Allah. Dan alama ne na tsoron Allah, ya maka nisa. Ba ƙaramar ibada za ka yi ka iso wannan mutumin ba. Manzo Allah yana faɗa ya ce misalin mai ambaton Allah, wato mai mutumin da yake zikiri yana kiran Allah da wanda baya kiran Allah, masalul alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu masalul hayy wal mayyit. Misalin mai zikiri a cikin mutane da wanda baya zikiri a cikin mutane kamar matacce ne da rayayye. Mai zikiri shine rayayye, wanda baya zikiri mushe ne. Hadisin Bukhari da Muslim. To kaga mutum ashe akwai mushe da yawa suna rayuwa a bayan ƙasa amma matattu ne a wajen Allah. Akwai waɗanda ba su da taro, ba su da kokobo, amma rayayyu ne a wajen Allah. Allah ya faɗa a hadisul qudsi kamar yadda Muslim ya rawaito, manzo Allah yana cewa ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu idan da'ani. Ni ina tare da bawana inda yake zatona. Yanda kake tsammanin Allah, kake zaton Ubangiji, to Allah yana tare da kai, kuma yana tare da kai lokacin da kake kiransa, kake zikiri kenan. Automatically in dai kana zikiri ka sani kana tare da Allah, kana kusa da shi. Ibn al-Qayyim ya faɗa cewa zikirin da yafi kowanne amfani, wa afdalu zikri wa anfa'uhu ma wata al-qalbu lisan, zikirin da ya dace da harshe da baki da zuciya, ma'ana kana yi zuciyar tana amsawa, ba wanda zai rinka yi a baki ya mai da shi waƙa ba, a'a ba shi ba. Ko ana yi dan a fusatar da wani, ka san akwai masu zikiri dan su fusatar da wani, saboda wasu ba sa so irin tsarin zikirin da suke bari su yi dan su huce haushi. Mu zikiri muke ko uban wani baya so, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ko uban wani baya so muna zikiri. To wannan kaga ba lada, kaga yana yi ne dan uban wani baya so. To kaga iya ladan ka kenan, ka yi ne daman dan me? Dan ka bakanta wa wani rai. Amma mai zikiri wanda yake a cikin ɗakinsa wani bai sani ba, matarsa ma bata sani ba. Mai zikiri wanda yake a masallaci a sahunsa na gefensa ma bai ma san yana yi ba. Mai zikiri wanda yake cikin motarsa yana ta kiran Allah shi kadai. Mai zikiri wanda in zai kwanta bacci yana yi shi kadai. Irin waɗannan askar ɗin su ne suke ƙara mutum kusanci da Allah, kuma kaga mutum yana dacewa da abin da ke cikin zuciyarsa da harshensa. Ya ce kuma dole zikirin ya zama min al-azkarin nabawiyya, ya zama cikin zikiran da annabi ya karantar, saboda akwai wanda ba annabi ne ya karantar ba gaskiya. Yanzu akwai zikiran da ake ba mutane a ce mutum ya je ya yi, in Allah ya sa da wai in yayi, idan kai guda miliyan kaza zaka shiga aljanna tare da annabawan Allah ka fada da ka fada. Kaga wannan ƙarya ne. Ba wani zikirin da zaka ka shiga aljanna da kai da annabi ka fada da ka fada, ƙarya kake wallahi. Akwai zikirin da ake ba mutane a ce wai mutum wai ya fi annabi 70. Kai ko giyar wake ka sha ya kamata ka yadda a baka wani abu a wannan duniyar da kake ciki, wai a baka wani zikiri, wani salati, wai in kai shi wai ka fi annabi 70, saboda diga ne kai, baka san baka da hankali. Akwai abin da za ka yi ka fi annabi 70, rabin annabi ma ka kai, ballantana annabi guda 70. To mutane su daina yi wa kansu ƙarya, suna yaudarar kansu. Ko kuma zikirin da za a ce wai za ka yi wannan zikirin ka kai matsayin da wato ka wuce gejin Allah, a uzubillah. Wai in kai wannan zikirin wai gejin Allah, wai abin da Allah ma yake so ma kai ka ma yi ma haka wuce abin da kunne na ji wani malami ana taron wani taro na maulidi wata rana a wani gari yana cewa yau ai su suna da zikiran da suke yi, su Allah ma suke bi bashi. Ya ce wallahi sun yi zikirin da ko a kiyama ne sai dai su bi Allah bashi, sun wuce ka'ida. Na ce lallai ka wuce ka'ida kam. Kaga iya rashin hankali ya ƙare ga mai wannan tunanin. To kada mutum ya zo ya je shiga zikirin da bai da tushe, ko kuma zikirin da yake na wato bid'a ne. So ya ku yan uwana, a wannan ɗan lokaci gajere abin da na so na faɗakar da mu kenan, muhimmancin ambatan Ubangiji a duk lokacin da muka samu dama. Zuwa masallaci da wuri yana da amfani ƙwarai da gaske, yana da tasiri wajen taimaka mutum ya ambaci Allah kafin liman ya zo. Zuwa masallacin Juma'a kafin a fara huɗuba yana da amfani. Halartar majalisai na tafsirai Ana tafsiri Qur'ani, kana zikiri, ko kuma wurare na ta'alimi yana taimakawa. A shagonka kana zaune yana taimakawa ƙwarai ka ambaci Allah. Samun sukuni a gida, mutum ya zama yana da lokacin da yake hutu a gida, baya komai, yana ɗakinsa, yana taimakawa wajen samu ya ambaci Allah. Nan da nan zaka ga kayi wa kanka taru mai yawa wallahi, musamman a irin lokacin nan da mutuwa ita tafi komai sauƙi. Wallahi malam, mutane mun san mutanen da wallahi sun mutu, mu mun tabbatar wallahi ba su shirya ba suka mutu, kuma wallahi ba san za su mutu ba, dan da sun san za su mutu wallahi da ba haka ba. To abin da ake jin tsoro, mutuwa ta zo ta riski mutum bai kimtsa ba, kuma mutuwa ta riski mutum bai tara komi a akawun ɗinsa ba, shine bala'in wallahi. Za su zo su yi ta kuka ka mutu, su yi ta kuka, ai ta damuwa, ai ta kaza, ka mutu, ka mutu. Sati ɗaya an manta da kai malam, sati 2 an manta da kai, ya ce eh wani wallahi lokaci yayi, eh Allah ji kansa. Za a ci gaba da harkoki, dan kasuwa ya tafi kasuwarsa, dan siyasa ya tafi siyasarsa, manomi ya tafi nomansa, kowa ya tafi, an barka kana cikin kabari. Yanzu mu da muke waje ɗin nan, a waje muke a duniya, ka duba zafin da muke ji malam, zafi zafi zafi, baka isa kai tafiya ba takalmi ba. To ina ga dan uwanka da ka je ka shimfiɗa shi a hurumi, ko bishiya babu, rana ta daki ƙasa, ƙasa ta dake shi, ga matsi, ga duhu, ga zafi, kuma a ce an dawo masa da ransa a cikin wannan ramin malam. Abun ba wato it's over imagination, ba za ka iya imagining ba wallahi. A wannan kabari a ce a dawo da mutum ransa, ko maciji ne ka binne shi a wannan ramin, ai ka haɗa shi cikin tashi hankali, shi da ɗan rami ne asalinsa. To ballantana mutum da ya saba da AC, da ya saba da fanka, da ya saba da haske, da ya saba da shan fresh air, ka tona rami, ka binne shi, ka ɗora masa itatuwa da azara, ka ɗauko ganye ka bi shi da shi, ka kwaɓa ƙasa ka bi shi da shi, ka ɗebo ƙasa ka jibga masa ƙasar da in yana raye bai isa ya ɗauke ta ba, kuma an dawo masa da rai, kuma wai a haka zai ta rayuwa da ransa a wannan wuri har Allah ya tada alƙiyama. Jama'a, labarin nan ba shi da daɗi wallahi. Ni dai Allah ya sani, daga cikin abin da yake gigita ni, yake ban tsoro a rayuwata shine in na tuna kabari wallahi. Idan na tuna dan uwana da yake kwance a cikin kabari, idan na tuna mahaifina da yake kwance a cikin kabari, in na tuna makocina da yake cikin kabari, in na tuna malamina da yake cikin kabari, in na tuna ni ma zan je in kwanta a cikin kabari, nakan cewa kaina lalle na yaudar kaina, lalle na bata kaina lokaci, ban yi tanadi na shiga wannan ramin ba. Wani shiri kai na fuskantar wannan rami? Ko kana shakkar ba za a kai ka ba? To daga cikin babban abin da za ka yi kai wa kanka kyakkyawan tanadi, yawan ambaton Allah. Ba kashe kuɗi a ciki, ba ɓata lokaci a ciki, a ko ina kake kawai za ka yi ta yi. Allah ka ba mu dacewa, Allah ka samu cika da imani, Allah ka sa aljanna makomar mu. Bari in dakata a nan saboda mutane su samu dama su je su shirya buɗe baki. Allah ba da lada, Allah sa aljanna ce makomar mu gaba ɗaya. Wa bi hadzal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.